الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا.
وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu, yau muna 9 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 26 ga watan 2, 2026. Muna nan dai a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 275. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya mana bayani dalla-dalla, filla-filla dangane ga hukuncin bayar da taimako da sadaka da ciyarwa da amfani da dukiya wajen kafa addini da amfani da dukiya wajen taimakawa bayin Allah, kuma ya yi mana bayani akan rukunan sadaka da ciyarwar nan guda biyar, ya gaya mana shi kansa mai bayarwar wanda ya mallaki dukiyar, wanda Allah ta'ala ya kasa mana su kashi-kashi. Daga ciki akwai wanda yake ba da dukiyarsa da ikhlasi don Allah, kuma ya bayar daga halal, kuma ya bayar da mai kyau. Wannan shi Allah ya fi so, saboda ya cika sharaɗin ya nemi halal, kuma ya ɗauko daga cikin halal ɗin, kuma ya ba da mai kyau, kuma ya yi don Allah. Sannan kashi na biyu, wanda yake bayar da sadaka ko kyauta ko sadaka ko ciyarwa ta hanyar yin gori ga wanda ya bawa, da cutar da wanda ya bawa ɗin, da kuma yin riya don mutane su gani su yaba masa. Kashi na uku kuma ya gaya mana waɗanda shi kuma zai yi kyautar, zai yi sadaka, zai alherin, amma yi ta sai ya ɗauki gurɓatacce, ya ɗauki mara kyau, ya ɗauki gwalagwaji, ya ɗauki ruɓaɓɓe, ya ɗauki wato mara kyau ya bayar.
Sannan kuma Allah ta'ala gaya mana wanda kwata-kwata ma shaidan ya riga ya rufe masa ido, ya rufe masa zuciya, ya tsorata shi, ya saya masa kwaɗayin kuɗi da son kuɗi, ba zai iya ɗaukan wani abu ya bayar don taimakawa addinin Allah ko don taimakon bayan Allah da ayyukan jin kai da tausayi da rahama ba. Sannan Allah ta'ala ya gaya mana kuma masu karɓa, su ma ya kasa su kashi-kashi. Daga ciki akwai waɗanda talaucinsu ya bayyana a fili, rashinsu ya bayyana a fili, an gani a jikinsu ko a rigarsu ko a fuskarsu ko a yanayin rayuwarsu ta yau da gobe, ya bayyana lalle suna buƙatar agajin gaggawa da taimakon gaggawa. Da ka gansu ka ga mabukata, da ka gansu ka ga marasa shi, da ka gansu ka ga masu buƙatar taimako. Don haka wannan Allah ta'ala ya nemi su ma a basu. Sannan akwai waɗanda ba su bayyana kansu a matsayin masu buƙata ba, rigarsu mai kyau ce, jikinsu bulbul, amma suna da buƙatu masu yawa waɗanda ma watakila sun fi na waɗanda talaucin nasu ya bayyana a fili. Su ma Allah ya siffanta su da siffofi guda shida, kuma ya ce lalle su ma a binciko su a ba su wannan wato kyauta ko ciyarwa ko taimako da abin da za a ba su. Sannan sai Allah ta'ala kuma ya gaya mana hanyar da za a bayar da lokacin da za a bayar, ya yabi masu bayyana sadaka, ya yabi masu ɓoyewa. Sannan kuma ya zo ya gaya mana cewa ciyarwa takan iya zama da daddare ko ta zama da rana ko kuma ta zama a ɓoye ko ta zama a fili. Duk wanda aka inda an yi don Allah, an yi da ikhlasi, an cire daga halal, to Allah ta'ala zai karɓa kuma zai ba da sakamako. Sannan Allah ta'ala ya gaya mana kuma irin dukiyar da ya kamata a bayar daga gare ta. To daga wannan aya Allah ta'ala zai gaya mana nau'in irin hanyar neman kuɗi kuma wanda bai halatta ba, da kuma hanyar neman kuɗi wacce ya halatta. Domin Allah ta'ala shi yake shar'anta shari'a, shi yake ba da dokoki, shi yake ba da umarni, shi kaɗai ne mai hakkin halattawa da haramtawa. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ta'ala ya halatta a yi ciniki da sharuɗansa da dokokinsa da ƙa'idarsa, kuma ya halatta ta'amuli da kuɗin ruwa, wanda yana daga cikin hanya na zalunci da cuta ga jama'a. Domin ita mu'amala akan yi ta ne akan tushe uku, ko dai al'adulu ko alfadlu ko kuma az-zulmu. Duk wanda zai ta'amuli da kai hanyar kuɗi ta magana kuɗi, ko dai maka adalci, ba ni in baka, ka ba da kaya a baka kuɗi bisa yardarka da amincewarka. Allah ta'ala ya faɗi sharaɗin shi mai siye, kuma ya faɗi sharaɗin shi mai siyarwa, kuma ya faɗi sharaɗin abin da za a siyar, wasu lokutan ma har da lokacin da ya kamata a siye ko a siyar ɗin. To kasuwancin duk da aka samu abubuwa ɗayan guda huɗu a cikinsa, to shari'a ba ta amince masa. Da haka za mu kawo a can gaba wani nau'i na kasuwanci wajen guda 30 da 'yan kai, wanda shari'a ta soke a irin wannan kasuwanci saboda samun ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu a ciki. Na farko shine alƙimar. Duk abin da za a samu caca a cikinsa, to wannan shari'a ba ta yarda a yi caca ba. Da nau'in caca gaba ɗaya, in dai abu zai koma zuwa ga caca, ko ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar siye da siyawa ko musanye, amma aka duba aka ga a cikin wannan akwai caca, to wannan cacar saboda ita a rushe wannan kasuwanci a ce ba halal ba ne. Na biyu shine riba. Duk wani nau'i na kasuwanci ko siye ko siyawa ko musanye wanda za a samu riba ta shigo, a duba a ga akwai ribar fadl ko akwai ribar nasi'a ko kuma nau'o'in riba da ya fito daga waɗannan biyun, to da an gani sai a ce wannan kasuwancin bai halatta ba. Me dalilin rashin halaccinsa? Shine samun kuɗin ruwa ko riba a ciki. Da an samu wannan sai a halatta, sai a haramta wannan. Na uku shine aljahala. Idan aka yi nau'in kasuwanci aka samu jahala, ma'ana an jahilci me aka siya ko me aka siyar, ko kuma abin da aka siya din ba a san shi ba ko ba a gan shi ba, ba kuma faɗi sifarsa ba, kuma ko kuma yana da wahalar miƙawa. To waɗannan duka dalilan an jahilci kuɗin, ko an jahilci abin siyarwar, ko an jahilci mai siye, ko an jahilci mai siyarwa, ko dai akwai wani nau'i na jahala wanda zai bayu zuwa ga rigima, to shari'a ta dakatar da wannan nau'i na ciniki har sai an cire wannan jahala ɗin daga ciki. Sannan na huɗu shine garari. Garari dama an san garari, kamar yadda malamai suke ba da misali, siyan kifi a ruwa, ko kuma siyan tsuntsu a sama, ko nono a hantsa, ko ɗa a ciki, Ko makamantan irin waɗannan abubuwan da akwai garari a ciki. Irin wannan gararin, za mu ji nau'o'in garari na kasuwancin zamani, yadda ake kwashe dukiyar mutane, ake tsiyata mutane, ake ɗauke hankalin mutane, wasu masu haukace ko su kashe kansu saboda sun samu kansu, sun ga arhar banza, sun ga ribar banza, su zo su zara dukiyarsu, ƙarshe a yi musu sama da faɗi, ƙasa da faɗi, tsakiya da faɗi. Saboda haka waɗannan nau'uka guda huɗu, alƙimar wal riba wal jahala wal garar, ko ƙaƙa aka samu ɗaya daga ciki ko biyu daga ciki ko uku daga ciki ko hudun gaba ɗaya a cikin nau'in kasuwanci, to wannan kasuwancin Musulunci wato yana hana shi. Kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam ana kasuwanci, ana sana'a, ana komai. Amma da Musulunci ya zo sai ya tsaftace sana'ar, ya gyara sana'ar, ya kuma shigar da ƙa'idodi na yadda za a yi sana'ar. Abin da aka saba da shi ya zama jiki. Ita riba, mugun babban abin da ke cikin riba shine azabtar da wasu, da bautar da wasu, da kuma tsotsar jinin wasu, wasu na inuwa. Yanzu duk wanda ya samu biliyan 1 ko ya samu miliyan 500 ko ya samu miliyan 100, sai ya shiga inuwa ya zauna, sai ya tara mutum 100 ma'aikata, wani manomi, wani masaƙi, wani masassaƙi, wani mai noma, wani mai kiwo, wani ma'aikacin gwamnati, wani mai aikin kaza. Sai ya ce duk ku zo ku karɓi miliyan ɗaya ɗaya bashi. Shi yana inuwa, ba zai shiga rana ya komai ba tunda yana da miliyan 100. Sai ya ba ku miliyan ɗaya ɗaya, ku shiga rana ku kasuwanci, shi yana inuwa. Sai ya ce wannan miliyan ɗaya ɗaya da na baku, in kun tashi dawo min da ita, kowa zai ɗora min 100,000. 100,000 sau 100 ya samu nawa kenan? Ya samu miliyan 10. To sai ya baku zuwa ƙarshen wata, na baku wata biyu biyu, ku je ku juya wannan dukiya a rana. In an yi asara taku ce, in an samu riba tawa ce. Idan wannan dukiya ta ɓata sai kun biya ni, in kuma ba zan ɗau asara ba, ba zan kuma ɗau rashin riba ba. Saboda haka zuwa watan nan in ya cika wata 2, sai ka zo ka ce da Allah a ƙara min lokaci, wannan 200,000 da ka ɗora min ban samu wato kuɗin da wannan 100,000 da ka ɗora min a ƙarshen wata ban samu wato 100,000 ba. Sai ce to shikenan ba matsala, bari in ƙara maka wata ɗaya, sai ƙara maka wata 100,000. Sai ƙara maka wata ɗaya, ka shiga rana, kai ta wahala, kai ta wahalar nema. Idan wata na biyun ya zo baka samu ba, yanzu yana bin ka miliyan 1,200,000. Sai ce to bari a ƙara maka wata na uku, sai a sake ƙara maka 100,000. Sai ƙara ma wata na uku, sai ƙara ma 100,000. Kaga yanzu kuɗinsa sun koma miliyan 1.3 a kanka. Kai kuma kana rana, kana ta struggle, kana ta wahala, kana ta gwagwarmaya da wannan 1,000, yau miliyan 1, yau ka faɗi, gobe ka tashi, jibi kai asara. Babu ruwansa da faɗuwarsa da tashinka da asararka. Shi dai yana nan yana jiran miliyan 1.300. Sai wata na huɗu ya zo baka samu kuɗin ba, sai ya ce to shikenan ba komai, bari a ƙara maka wata, sai a sake ƙara maka 100,000. Saboda haka haka za ku tafi, duk wata yana ƙara ma 100,000. Da ta shekara, da ta yi wata 10 a hannunka, to ta koma miliyan 2. Kaga yanzu kenan yana da nawa? Yana da miliyan 200. Ku kuna rana ba ku samu komai ba, shi yana da miliyan 200. To kuma kafin ya baka wannan sai ka kawo takaddun gidanka ko takaddun gonarka ko takaddun abin da ka mallaka na filinka ko feginka yana hannunsa. To idan aka samu asara sai wannan miliyan 1 taka ta halaka, wannan miliyan 1 da ya baka tasa ta halaka a hannunka. Saboda haka sai ce shi babu ruwansa da halaka wannan miliyan 1. Har yanzu dai yana binka miliyan 2, miliyan 1 da ya baka ta asali da miliyan 1 da ya ƙara maka ta ruwa duk wata 100,000, sannan kuma da kuma wannan kadara taka da ke hannunsa. Sai ya ce to yanzu wannan kadara taka dama na lissafa na ga za ta yi miliyan 2, don haka na riƙe ta a bakacin kuɗin. Ko kuma na auna na ga za ta yi miliyan 2, amma ni miliyan 1.5 zan siya, don haka har yanzu duk da ka tsiya ce ina binka kuma miliyan 500,000, kuma na riƙe ma kadara. Akwai zaluncin da ya fi wannan? Kai kana rana kana ta aiki, asara na hawa kanka. To kuma ɗan kasuwa in ya ɗauki kadara ko ya ɗauki kasuwanci, to ana samun hali uku. Ko ya mai da kuɗi, wata ranan kawai gwagwarmayar da za ka yi yadda za ka mai da kuɗin ne baka samu riba komai ba. Ko ka faɗi faɗuwa ƙarama ko babba ko matsakaiciya, ko kuma ka ci riba ko mai yawa ko matsakaiciya ko ƙanƙanuwa. Shi ba ruwansa da wannan. Laka gurum wa alaihi gunum. Kai asara na kanka, shi kuma riba na kansa. To irin wannan tsarin shine na bankunan da suke ba da kuɗin ruwa, su zauna a inuwa su ta tura muku ruwa, kuna ta tafka asara, su kuma suna janye ribar. In kuma kun tsiyace su karɓe kadarorinku, su zo kuma su buga musu ƙararrawa su siya da arha, kuma su ci gaba da bin ku bashi.
Saboda haka riba tsiyata mutane yake yi, tsiyata al'umma yake yi. Wasu ne suke shiga inuwa, ba sa aikin komai, sun ɗora ma wasu asara, su suna yin ta asara. Wannan shine nau'in da ya fi kowanne muni a cikin nau'in kuɗin ruwa, shine riban nasi'a, wanda za a ce an ƙara maka lokaci kuma a ƙara ma kuɗi, ƙarin lokaci ƙarin kuɗi, ƙarin lokaci ƙarin kuɗi, har ma abin sai ya zama al'ada. Kawai za ka ba da percentage kaza duk shekara, shikenan kuɗi na hannunka, su kuma suna lissafawa, duk shekara za ka ba da kaza, duk shekara za ka ba da kaza. Haka nawa ka samu, babu ruwansu. Nawa kai asara, babu ruwansu. Shin kuɗin da suka baka suna nan? Babu ruwansu. Sun halaka? Babu ruwansu. Faɗuwa kai? Babu ruwansu. Baka sai da kayan ba? Babu ruwansu. Kasuwa ta dakata? Ba abin da ya shafe su. Kullum suna ƙirga riba ne, suna amfani da agogo ne. In agogo ya ƙet, to sun ci riba. Ƙet ya ci riba, ƙet ya ci riba. Saboda haka zagayawan agogo shine kuɗin ruwa. A ƙara ma time, a ƙara maka kuɗi. Wannan time ɗin kai kuma da za ka yi amfani da shi fa, ba dole ne kai kuma ka samu abin da aka ɗora maka ɗin ba. Shi wanda yake inuwan shi, in kai asara kanka ta shafa, in an ci riba shi ta shafa. To wannan musulunci shi ya fara yaƙa a cikin nau'i na kasuwanci da ake a zamanin jahiliya. Abbas dan Abdulmuttalib irin wannan kasuwancin yake. Da Annabi alaihi salatu wasalam ya karanta wannan doka, sai ce wanda zan fara rushewa shine bankin Abbas. Abbas da ya kafa banki yake baku kuɗin ruwa, manzo Allah ya ce na rushe kuɗin ruwan. Duk wanda ya san asali Abbas ya bashi 100,000 ne, to ya da masa da iya 100,000 sa, kuɗin ruwan an rushe shi. To kaga Annabi sai fara da gida, dan ya san babu wani banki a duniya da musulunci zai bari ya zo ya dinga lafta mutane kuɗin ruwa. Ba wani mutum a duniya da zai halatta kuɗin ruwa. Shafin nan gaba ɗaya da za mu karanta gabaki ɗayansa akan kuɗin ruwa ne, saboda hatsarin da kuɗin ruwa yake da shi idan ya zauna a cikin jama'a. Za mu shiga rana mi ta wahala, mi ta bushewa, mi ta ramewa, ba ma yin wato ainihin gumi kamar ƙadangaru. Wasu na inuwa cikin banki suna ta ɗebe mana kuɗaɗe. Shi yasa ga musulmi sun tashi tsayin daka ganin cewa an dakatar ko an canza wato yanayi na amfani da kuɗin ruwa wanda Yahudawa ne suka fara fito da shi, wa akalihimur riba. Allah ya ce su dama masu cin kuɗin ruwa ne. Shine Allah ta'ala ce allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin kuɗin ruwa. Kaga Allah sai ya ce ci. An yi amfani da ci saboda ci shi yafi yawa, amma wani ba ci yayi ba, wani mota ya siya da shi, wani gida ya siya, wani jari yayi, wani gona ya siya, wani gida ya siya, wani kango ya siya, wani mota ya siya, wani aure da shi, wani tafiye-tafiye, duk dai. Amma sai Allah ya amfani da ci. To da duk abin nan da za ka yi dai, ci shine akan gaba. Sai Allah ta'ala ya ce alladhina ya'kuluna. So da haka ko baka sa a baki ka ci ba, duk yadda ka sarrafa kuɗin ruwa kai amfani da shi, to ka shiga cikin wannan aya. La yaqumuna, Allah ta'ala ya ce ba sa tashi illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytan, sai dai misalin kwatankwacin irin wanda wato yake tashi lokacin da shaidan ya buge shi, irin buge wannan ta farfadiya, ko irin buge wannan ta faduwar irin wanda shaidan ya kayar da su ɗin nan. Za ga wani shaidan ya kada shi, yana ta birgima a ƙasa. To Allah ya ce alkiyama in an tashi za su tashi ne su ma suna faganniya, suna buge-buge, wato sun riga sun haukace, kwakwalansu sun lalace, ana zabga musu azabar irin kuɗin da suka karɓa na ruwa. Minal massi, sai Allah ya ce saboda shafar shaidan. Kamar yadda aka kwatanta wanda dai ka gani dai kana ganin irin wanda shaidan ya buge ɗin nan ta hanyar farfadiya, ko kuma shaidan ya buge shi ta hanyar wato sar'u ɗin nan da ake mutum ya faɗi a zo ana masa ruƙa, ga hannayen mutum suna lallankwashewa, kansa yana lankwashewa, kafafuwansa suna kankandarewa, cikinsa yana motsewa, kana ganin sa ba kyan gani. To irin wannan Allah ya kwatanta tashin su a ranar alkiyama. Wannan shine kaulul jamhur. Wasu kuma suka ce a nan duniya ne yadda suka mayance, suka haukace, suka wato rudu da san sai sun tara kuɗin ruwa. To in ka duba hankulansu sun yi kama da hankulan waɗanda shaidan ya buge su da farfadiya ko kuma ya buge su da shafar shaidan, su ma sun yi kama da waɗannan a fassara ta biyu. To wannan wato abu da zai faru a duniya ko kuma yake faruwa a duniya zai kuma faru a lahira, in an fassara shi da cewa a lahira za su tashi hakan, wanda shine qaulul jamhurul mufassirin, ko kuma a'a a duniya ne ɗabi'a su take nuna haka. To sai Allah ya faɗi dalilin da ya sa wannan bala'i zai same su, masu cin kuɗin ruwa, masu ba da kuɗin ruwa da masu karɓa.
Ya ce zalika bi annahum, Allah ya ce sakamakon sun kasance ƙalu sun ce innamal bai'u mithlur riba, wai shi ai kasuwanci daidai yake da kwatankwacin riba. Wato suna ga ai shi ma hanyar samu ce, yadda ake kasuwanci a ci riba, ai shi ma riba riba ce. Saboda haka suka ce ai duk ɗaya ne. Sai Allah ta'ala ya ce musu wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ta'ala ya halatta ciniki da sharuɗansa kuma ya haramta riba. Da haka Allah ta'ala ya halatta abin da su suka halatta, kuma ya haramta abin da suka halatta. Su sun halatta, sun ce da riba da kasuwanci duka ɗaya ne. Allah ya ce ba duka ɗaya ba ne. Allah ta'ala ya halatta ai kasuwanci da sharaɗin kasuwancin wanda za mu ji su a gaba, kuma ya haramta amfani da ta'amuli da kuɗin ruwa. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi, duk wanda wa'azi ya zo masa, ko gwamnati ce, ko banki ne, ko mutum ɗaya ne, sai wa'azi ya zo masa min rabbihi, daga gurin Allah, yana cewa ya haramta kuɗin ruwa. Aka yi masa wannan wa'azin, aka karanta masa aya da hadisi da bayanin malamai da kuma irin cutar da ke cikin cin kuɗin ruwa, aka yi masa wannan bayanin. Fantaha, da ya ji wa'azin sai ya hannu, sai ya kame. Falahu ma salafa, to abin da ya gabata Allah ta'ala ya yafe masa. Abin da ya gabata Allah ya yafe masa. Abin da ya mu'amala a baya Allah ta'ala ya yafe masa. To ya ake yafe wa mutumin da yake cin kuɗin ruwa? Malamai suka ce ita yafiyar kashi biyu ce. Idan misali sai wa'azi ya zo maka, ka riga ka ba mutane miliyan 1 suna kasuwanci, ka ɗora musu 200,000 su ɗoro maka na ruwa, sai wa'azi ya zo maka, to sai ka kira su ka ce nawa na baku? Suka ce miliyan 1 ɗaya. Su to kowa ya damun da miliyan 1 na, wannan kuɗin ruwan na sama an soke shi, na ban muku shi, ba na buƙatarsa don Allah ya haramta shi. Saboda haka wannan shine wato wa'azi na farko. Baka riga ka karɓa ba, wa'azi ya zo maka, to kada ka karɓa. Sannan kuma sai wa'azi ya zo maka bayan ka riga ka karɓa, ka riga ka karɓi kuɗin ruwan, sai kuma wa'azi ya zo maka. To anan malamai suka yi ƙauli biyu. Idan wanda za a iya mayarwa ne, sai ka mayar, ka tara waɗanda ka karɓa ɗin, ka ce to na mayan muku da kuɗinku da na karɓa na ruwa, ga kuɗinku. Ko kuma idan ba za ka samu mutanen da ka karɓi kuɗin ruwan nasu ba, to sai ka je ka yi abin da ake kira at-takhallus min malil haram. Sai ka je ka saka waɗannan dukiya a wani guri da zai amfani jama'a, kamar aikin gadoji, kamar aikin asibitoci, kamar makarantu, kamar ɗakin karatu, kamar abin nan wasu abubuwa na raya jama'a. Sai ka je kai da wannan dukiya da nufin ka kuɓuta daga dukiya haramun, kana son Allah ya yafe maka. In kuma misali ka riga ka cinye ne, shine mataki na uku. Wancan baka karɓa ba, ba za ka karɓa ba. Wannan kuma ka karɓa baka cinye ba, to sai ka je ka sarrafa shi a inda zai amfani jama'a baki ɗaya, ko ka mayarwa da masu shi. Na uku kuma ka riga ka cinye, sai da ka cinye kuɗin ruwan, to ko ba za a ce ka biya wannan kuɗin da ka cinye ba, saboda Allah ta'ala ya yafe maka abin da ya gabata, amma kakka sake gaba, kakka sake ba da kuɗin ruwa ko ka karɓa. Shi sa Allah ta'ala ce falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, al'amarinsa kuma yana ga Allah, yana gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ada, wanda ya koma cin kuɗin ruwa bayan ya ji wa'azi, ya ji karantarwa, an masa bayani dalla dalla cewa Allah ta'ala ya halatta kasuwanci, ya haramta riba, to kuma sai ya ci gaba da ci din, ya ce eh ba komai, ko ya yi tawili, ko ya fassara, ko kuma ya ce shi ya halatta, ko makamancin haka, fa ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, su ne ma'abota wuta, hum fiha khaliduna, su masu zama ne a cikin wutar. In sun halatta su zaman dindindin, in kuma su halatta ba su zaman azabar wannan cin kuɗin ruwan, imanin su ya cece su daga ƙarshe. To malamai suka ce saboda sabo da jama'a suka yi da kuɗin ruwa, sai da Allah ta'ala ya ɗauki marhala uku wajen haramtawa. Kamar yadda giya muka yi bayani a can baya cewa saboda sabon shan giya da shan kayan maye da ya zama jiki a cikin al'umman da aka zo za a yi musu wa'azi, sai da Allah ya ɗauki matakai guda huɗu wajen haramta kayan maye. Don aka ce ku daina yau, ba za su iya daina ba, ya zama jiki. To sai aka fara ɗaukan mataki a cikin Suratul Nahali, aka ɗauki mataki a cikin Suratul Baqara, aka ɗau mataki a cikin Suratul Nisa, aka ɗau mataki a cikin Suratul Ma'ida. A cikin Suratul Nahl yace tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana, sakaran wa rizqan hasana, sakaran wa rizqan hasana. Kawai sai aka ce sakaran, kaga maye, Sai kuma aka ce wa rizqan hasanan, ba a ce sakaran hasanan ba, amma shi rizqan sai aka ce masa hasanan, shi kuma sakaran ba a ce masa hasanan ba. Sai zama na kira ce littahqir, an yi tankirinsa littahqir dan a nuna abin maye ba wani abin arziki ba ne. Sai aka ce kuna riƙan maye daga 'ya'yan dabino, daga 'ya'yan inibi, kuna ɗiban abin da za ku yi maye da shi, kuma kuna samun arziki mai kyau. Shi mayen ba a ce kuna ɗaukan maye mai kyau da arziki mai kyau ba, sai aka ce kuna ɗaukan wani maye da kuma arziki mai kyau. To daga nan masu hankali sai suka ce, eh lalle tunda Allah bai siffanta sakaru da hasanu ba, to ya nuna cewa giya ba abin wato mu'amala ba ce. Sai suka yi watsi da ita. Daga jin wannan aya sai suka yi watsi da giya. Kaga an rage. Na biyu, ba su daina shan giya sun yi watsi da ita ba, sai da aka zo aka tambayi Annabi alaihi salatu wasalam, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Suna tambayan ka game da giya da kuma caca, ka ce fihima ithmun kabirun, akwai sabo mai girma a ciki, wa manafi'u linnas, amma akwai wani dan amfani da jama'a suke samu. Yawa suka ce yawa akwai sabo mai yawa ko, amma akwai dan amfani, to mu bari mu dan riƙe dan wajen amfanin. Mun san dai akwai sabon, amma bari mu riƙe dan wajen amfanin. Kaga daga nan wasu sai suka ce a'a, to mu kuma tunda dai Allah ya ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, cutarwarsu ya fi amfanin su, suka ce a to mu mun rinjayar da ɓangaren wannan, mun daina shan giya. Daga nan sai aka rage wani kaso, su ma suka yi watsi da giya. Na uku, sai da aka zo Suratul Nisa, Allah ta'ala ce la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusanci sallah kuna cikin magagi na maye, kuna cikin tambele ko marisa, ko kun bugu da giya ko da ƙwaya ko da koken, kada ku shiga sallah. Don ba san raka'a nawa za a yi ba da bugaggen liman. Bugaggen liman raka'a nawa zai muku? A gani? To saboda haka sai ya zama suka ce to sallan nan guda nawa ake yi? Guda biyar ne. Don an sha giya awa nawa ake kafin ta sake ka? Kaga an takure lokutan shan giyar in ma ga wanda zai sha. Saboda haka sai ya zama to in ka sha da bayan asuba, ai zaka tafi kasuwa, kaga kenan ba inda zaka, dole ka batta da rana. In ka zo bayan azahar, tsakanin azahar da la'asar, zaka iya sha da azahar kafin la'asar bata sake ka ba. Zaka iya sha da la'asar kafin magariba bata ishe ka ba, bata sake ka ba. Zaka iya sha da magariba kafin isha bata sake ka ba. Sai ya zama lokacin shan giyan ya koma dare kawai. Kaga an rage, an matse lokacin, an matse lokacin. To da aka sake ragewa, abin da ya ƙara ciruwa daga zuciyarsu, aka matse su tukunna ta ragu sosai, sai kuma aka yanke mata hukunci na ƙarshe a Suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa anis salah fa hal antum muntahun? Qalu intahayna ya rab. Sai da Allah ya kushe giya da kalmomi da wato abubuwa kusan 13, aka yi tir, aka yi yan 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 da giya. To daga nan kawai sai suka ce mun daina. Aka wani dama ka sana'arsa kenan, factory ɗinsa giya ce. Saboda aka yasa aka rushe tulunan, aka rushe kayayyakin giyar, aka dinga ɗauko giya ana ɗaukan ta tulu guda. Wani yayi tulu 100 zai kai kasuwa, sai aya ta sauka cewa an hana, sai ya ɗauko tulun gaba ɗaya zo kan titi ya faffasa. Wani jarinsa kenan, ya zo ya tambaya, to ya Rasulallah, ni kuma jari na giya ce, gashi an hana siya, an hana siyawa, ya zan yi? A ce ko dan zuba mata gishiri ta murtike ta koma kunu, sai mu dinga sha. Ya ce a'a, tattakhazu khallan fa qala la. Su'ila rasul anil khamri tuttakhazu khallan fa qala la. An tambaye shi game da giya, a juya ta ta koma kunu, suka ce a ba a yadda ba. Su da haka daga nan aka yi watsi da giya, aka yi tir da giya. Sai yan kaɗan kuma aka samu yan mutsi mutsi haka ɗaiɗaiku, waɗanda su kuma ta zame musu jiki, waɗanda su ko ba za su iya rabuwa da ita ba, ga imanin, ga san Allah, amma dai sai an ɗan samu an ɗan tsotsa. Kamar Abdullahi Himar ko wannan da ke zuwa wajen Annabi alaihi salatu wassalam, wanda aka ce zai zo makaranta kullum, baya fashin zuwa makaranta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yin karatu, amma kuma an shinshina sai a ji ya sha giya, sai a samo tsabga a yi masa bulala giya. Gobe ma ya dawo makaranta, a shinshina shi a jita, a tsaye masa tsabga. Shi bai daina zuwa makaranta ba, bai daina shan giya ba, ko ba daina masa hukunci ba, ko bai daina karɓar hukuncin ba. Haka aka yi ta tafiya har wani sahabi abin ya masa yawa, ya ce kai, amma dai Allah ya tsine maka, Kai yanzu ba za ka daina shan giyan nan ba? Annabi zai ce la tu'in alaihi shaitan fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kakka gan shi dan giya a make, annabi sai ya ce yana son Allah, yana son manzon Allah, ka roƙa masa shiriya, kakka taimaka shi dan ka ce Allah ya tsine masa. Kaga mutum ya lalace kuma ka tsine masa? In ka ga lalatacce, me ya kamata ka ce? Allah ya ƙara lalata shi? Lalatacce me ake cewa? Allah ya shirye shi. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba addu'a zaka masa mummuna, yana cikin wannan iftila'i na shan giya, gashi yana karɓar hukunci, yana zuwa makaranta, yana son Allah, yana son manzon Allah, amma an jarabce shi da shan giya. To sai kai masa addu'a ka ce Allah ya shirye shi. La tu'in alaihi shaitan, kanka taimaka wa shaitan a kansa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah, yana son manzon Allah. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wannan mashayin shaida cewa yana da imanin san Allah da manzansa, wannan giya da yake sha jarabawa ce, sai kai masa addu'a Allah ya shirye shi. Za ga wani dan ƙwaya ne, amma ana karatu yana gaba gaba, amma an tashi sai ya ji ya dan zuƙa. Wannan sai kai masa addu'a Allah ya shirye shi. In ba haka wanka kore sai daina zuwa makaranta, kuma kaga abu ya ɓaci. Yi za kun ga irin waɗannan, ku ba su guri su zauna, duk mutanenmu ne, hankali za ga duk sun daina. To yadda aka ɗau wannan marhala ɗin, ita ma ruwa, kuɗin ruwa, haka aka ɗaukar masa marhala. Marhala ta farko shine a cikin wato Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Rum ya yi magana akan wato kuɗin ruwa, shine matakin farko da aka fara ɗauka, inda Allah ta'ala ya yi nuni zuwa ga haramcin kuɗin ruwa, ya kuma bayyana cewa akwai zargi da ƙiyayya da ƙyama da rashin albarka a cikin wato kuɗin ruwa. Wannan ta sauka ne a Makka. Sai Allah ta'ala kuma ya haɗa da sadaka, ya ce to ita kuma sadaka ga yadda Allah yake buɗe ta. Allah ta'ala yana ƙara sadaka, yana kuma wato yi sa mata albarka a duniya da lahira, sannan kuma yana lalata kuɗin ruwa. Sai ya ce wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Allah ta'ala ce abin da kuka bayar na kuɗin ruwa domin ya ƙaru a gurin, ya ƙaru a cikin dukiyar mutane, to ba zai ƙaru a gurin Allah ba. A gurin Allah shafaffe ne. Allah zai shafe kuɗin da aka tara. Ai za ka ga mutum ya yi arziki, ya yi suna mai ba da kuɗin ruwa, saboda Allah ya isa ɗin nan da tur da ake yi da shi, sai ka ga wata ran gobara ta zo, ko asara ta zo, ko ciwo ya zo, ko a jarabce shi da mata marasa imani, ka gane, ko a jarabce shi da 'ya'ya marasa tarbiyya, ko a jarabce shi da shi bai ci ba bai sha ba, ko a jarabce shi da ya ta tafka asara, ko a jarabce shi da wani ciwo wanda zai cinye kuɗin. Sai dai kaga abin daidai an tara ɗin, amma kuma ya tafi a watse, a lalace, babu albarka. Da irin waɗannan gidajen sai kaga sun shafa shekara 2 da mutuwar mai gidan, sai kaga gidan ma an sai da shi, yaran sun watse, ko ya kama gabansa, saboda dama kuɗi ne na haramun aka tara ta hanyar cutar jama'a da Allah ya isan su da tur da suke yi. Saboda haka sai kaga abin ya ƙi albarka. Haka wannan aya tana nuni cewa Allah ta'ala baya son kuɗin ruwa, kuma ba zai ƙara shi ko ba zai sa masa albarka ba. Kuma ko da ana ganin yana ƙaruwa a cikin dukiyar mutane, to a gurin Allah ta'ala baya ƙaruwa. Sannan sai Allah ta'ala kuma ya faɗa a cikin suratul Nisa aya ta 160 zuwa 161, yana tir da Yahudawa, ya ce fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Saboda sababin zaluncin Yahudawa muka haramta musu daɗaɗa waɗanda muka halatta musu, wa bisaddihim an sabilillahi kathira, saboda kuma yadda suke toshe mutane ga barin tafarkin Allah da yawa, wa akhazihimur riba, ya ce kuma daga cikin mangun laifukansu akwai karɓar kuɗin ruwa, wa qadnuhu anhu, gashi an hana su su ci kuɗin ruwa, amma babban business ɗinsu a duniya yanzu Yahudawa shine karɓar kuɗin ruwa, wa aklihim amwalin nasi bil batil, da kuma yadda cikin dukiyar mutane ta hanyar barna, wa atadna lil kafirina minhum azaban alima. To a waɗannan ayoyi duka ishara ne Allah ta'ala yake yi kafin wato a bayyana musulunci, a hana abin a musulunci, ake zargin Yahudawa da kuma wancan tir da aka yi da masu ba da kuɗin ruwa. Da haka wannan aya ta nuna cewa kuɗin ruwa haramun ne a cikin addinin Yahudawa da Nasara da musulunci da kuma sauran dokoki na Allah. Ba wai an fara ne daga al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Tun farkon shari'un da Allah ya saukar na annabi Musa, na annabi Isa, na annabi Dawud da na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duka sun haɗu shari'un Allah akan tabbata cuta ce, zalunci ne. Saboda haka kowace doka ta Allah ta haramta kuɗin ruwa. Sannan kuma marhala ta biyu shine marhalar da Allah ta'ala ya faɗa mana cikin suratu Ali Imran aya ta 130, inda ya magana akan Masu ba da kuɗin ruwa ninkin ba ninkin. Allah ta'ala ce, ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Ya ku masu imani, kada ku ci kuɗin ruwa ninkin ba ninkin. Ninkin ba ninkin ɗina wani nau'i ne shi ma na kuɗin ruwa wanda yana cikin nasi'a. Shi nasi'a ne in ya faɗi yake koma adhafa mudha'afa. Misali, ka ba mutum asalin kuɗin da ka ba shi ma da ruwa a ciki, asalin kuɗin da ruwa. In gwa miliyan 1, ka dawo min da 1,200,000. Kaga tun farko akwai kuɗin ruwa. Wannan jinkirin da ka bashi zai wata guda a hannunsa, zai ƙara ma 200. To sai wata ya zo, sai ka ce, to ko ka bayar ko in sake ƙara ma. Daga nan zan ta ƙara maka. Duk lokacin da ya kuɗin suka yi a hannunka, kuɗi ya ƙaru. Duk sanda suka ƙara kwana a hannunka, kuɗi ya ƙaru. To kaga an baka kuɗin ruwa asali, an kuma zo an ƙara maka wani kuɗin ruwan akan kuɗin ruwa. To da haka wannan nau'in shi ma yana cikin riban nasi'a. To Allah ta'ala ce, wattaqullaha la'allakum tuflihuna, ku ji tsoron Allah don ku rabauta. Da haka wannan wato riban, wato shi ma wato ninkin ba ninkin da ake karɓa a cikin kuɗin ruwa, shi ma yana cikin wanda aka haramta ko kuma aka fara jan kunne kafin a zo zuwa gare shi. To sai aka zo mataki na uku, shine wannan marhalar da Allah ta'ala ya bayani a wannan shafin, wanda ya ce, ya wallazina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku yi watsi da abin da ya saura na kuɗin ruwa, kar ku ci gaba da ta'amuli da ruwa in kuna da imani. Shine Allah ta'ala a nan ya ja hankalin masu bayar da bashi da kuɗin ruwa da kuma wato hatsarin da suke samun kansu a ciki ta hanyar wato faɗawa cikin fushin Allah da kuma faɗawa wajen ya abin nan wato keta dokokin Allah. Sai Allah ta'ala ya ce waɗanda suke cin kuɗin ruwa, suke mu'amala da shi, suke matse, suke matsar, suke tatsar wato jinanan mutane ta hanyar cinye musu dukiya. To Allah ta'ala ce ba sa tashi daga kaburburansu ranar alkiyama, daga ranar tashi da taruwa, sai kamar yadda wanda wato shedan ya kayar da shi ya zama kashashen shedan, yana cikin faganniya, wato daga shafar shedan yake tashi, shi ma yana tashi yana faɗuwa. Su ma za su tashi ranar kiyama suna tashi, suna tuntube, suna faɗuwa, suna cikin haira, suna cikin maye, suna cikin magagi, suna cikin raurawa, ba su da kwanciyar hankali. Duk wannan sababin abin da ya jawo musu shine sun ce innamal bai'u mithlur riba, shi bai'u kamar riba ne, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. To ita riba a zahirinta kala biyu ce. Kala farko shine ribar nasi'a wanda muka yi bayani, ka ba mutum bashi ka ɗora masa kuɗin ruwa, wanda aka musanya shi a musulunci da mudaraba. Maimakon a yi kuɗin ruwa, a yi mudaraba. Shi mudaraba kowa zai ci riba, kowa zai iya ɗaukan asara. Ka ba mutum miliyan 1, kai dama kuɗin gare ka, baka iya kasuwanci ba, shi kuma kasuwancin ya iya, ba shi da kuɗin. To sai a yi musharaka, sai a yi mudaraba, sharikatu mudaraba. Saboda haka sai ka ɗauko miliyan 1 ka bashi, sai ya tafi kasuwa da sharaɗin za a raba riba gwargwadon yadda kuka yarjejeniya, ko 30 da 70, ko 40 da 60, ko 50 da 50, ko 20 da 80, ko 70 da 30. Ta yiwa kuɗin ya fi kasuwancin wahala, ko kuma kasuwancin ya fi samun kuɗin wahala. Wasu lokutan ai zaka ga kuɗin a hannun mutane ya fi wahala akan iya kasuwancin, wata ran iya kasuwanci kuma ya fi wahala akan samun kuɗin. To da tun da ka samu wanda zai juya, sai a zo, to kai ga kuɗin nan, ka dinga yin wannan kasuwancin. Duk shekara ko duk wata 6 ko duk kwata za mu tsaya mu ga ribar da aka samu. Idan an samu wannan riba, aka fitar da kuɗin shago, aka fitar da kuɗin kanti, aka fitar da kuɗin ruwa da kuɗin wuta da kaza da haraji da jangalin gwamnati gaba ɗaya, to ribar da ta yi ragowa, kai kana da 30 ne, ina da 70, ko kana da 70 ina da 30, ko kana da 50 ina da 50. Kaga ba faɗi nawa ba ne. So da aka sai ya je kasuwanci da miliyan ɗayanka, sai aka samu miliyan 2 a kai. Yanzu nawa ne naka? Kana da miliyan 1, na da ɗaya, kuma ga sai an cire waccan ɗaya tukunna ta farko, sai kuma a ce to an samu riban miliyan 2, shi yana da ɗaya, kai kana da ɗaya. To ana buƙatar a sake sa su a ciki, to sai a sa shi a ciki, sai ka siya masa da wata shaya a cewa to yanzu kai tunda kana da miliyan 1 ina da 2, to kaga kana da 30 kaza, 33 point kaza percent, ni kuma na da 60 point kaza percent. Shikenan, sai mu ci gaba da kasuwanci a haka. In kuma kowa zai zare kuɗinsa a bar waccan ta asalin a ci gaba da ita, kowa ya zare ribarsa, shikenan. Dama mai risala ya ce ba a raba riba sai an ga uwa kuɗi. Kaga wannan shine zai maye gurbin wancan. To sai ya zo ya ce, Alhaji, wannan watan ba a samu komai ba, Kaga kai baka samu ba, shi ma bai samu ba, wanda aka ɗorawa. Watan da ba a samu ba, kowa ba a samu ba. Sai zo kuma ya ce wannan watan an yi asara, an yi asarar 200,000 a ciki. To wannan 200 da aka yi asara, kai mai kuɗin taka ce kai kaɗai, shi baya ciki. Shi asarar da ya shi ne wahalar da ya sha da bai samu komai ba. Kai kuma da kake ainuwa kai asarar 200, shi kuma ya asarar shiga rana, hawa mota, hawa jirgi, wanda zai iya mutuwa a hatsarin mota ko a hatsarin jirgi ko a cikin rana ko a kaza, ko ya ƙone ko ya babbake ko ya ji rauni. To wannan wahalar shi kuma tasa ita ce ta tafi a banzan. Kai kuma kuɗinka 200 sun tafi a banza, shi kuma wahalar da ya ta tafi a banza. Sai a sake lissafi, sai a ɗora a ci gaba. Idan ya zo ya ce dukiyar nan fa ta ƙare, to sai a kafa kwamiti a yi bincike. Tayewa ƙarya yake ɓoyewa yi, tayewa sakaci yayi. Idan ya yi sakaci, sakaci ya dukiyar ta lalace, to sai ya biya ka, sai an je kotu ya biya ka. Amma idan kaddara ce ta zo wadda kai ma za ta iya zuwa a hannunka kamar ta zo a hannunsa, to ba ka da iko ka ce ya biya ka kaza. Kaga wannan shine kaiwa ya ciki lafiya baka lafiya. A algunmu wal gurmu, algunmu ma algurmi, asara da riba, riba da asara. Tunda kana jiran riba, ai ko dole ka jira asara. To banki fa suna jiran asara? Su ba sa jiran asara, kullum riba suke jira. Kai da kake waje, kake cikin rana, ka hau jirgi, ka hau mota, ka hau jirgin ƙasa, ka tafi mota, ka yi hatsari, ka ji rauni, ka ji ciwo, ka samu, wata ran ka rasa, wata ran ka yi asara, duk kai kaɗai ta shafa, bata shafi bankin da ya baka kuɗi ba. Shi kuma a mudaraba za ka ɗauki asara idan ka kawo dalili. Zai ɗauki asara in ka kawo dalilin da ya nuna ƙaddara ce ta kawo, ba sakaci kai ba, ba kuma sacewa kai ba, ɓoyewa kai ba. Don wani ya ji haka sai ya je ɓoye dukiyar taka, ya ce a ta ƙare. Ɗan adam ba abin da baya yi. Ko ya je lalata ta da gangan. Don aka bincika aka ga bai yi wani sakaci ba, bai yi wasa ba, bai yi wani ha'inci ba. Yadul aminu la tadmanu illa bi ta'addi aw tafarid. Malamai suka ce hannun amintacce baya ramuwa sai in yayi ta'addanci ko yayi sakaci. Ganganci, sai yayi ganganci ko yayi sakaci. Ganganci shine ya ɗauki dukiya ya tafi da ita gurin da ya san ana kwacewa. An ce hanyar nan fa ba ta da kyau, ba a shiga da kuɗi, akwai 'yan fashi, akwai barayi, akwai, ya ce shi ba komai, zai wuce haka. To kaga aka ƙwace, dole ya biya. Ko kuma aka ce ba a hawa jirgin ruwa kwale-kwale da dukiya a tsallaka nan, jirgin yana kifewa, sai ya ce shi zai hau haka saboda ya san dukiya ba tasa bace. Sai aka baka shaida cewa ganganci. Ko kuma ya zo ya aje kayan bai sa mukulli ba, ya buɗe, ya sa kyaure mara kyau a kantin, aka zo aka fasa aka kwashe. Bai sa irin kyauren da ya, ko bai ɗauki mai gadi ba, ko bai sa security da ya kamata ba. Kaga wannan da za a iya ɗaukan sa akwai sakaci. Wancan akwai ta'adi, a wannan kuma akwai sakaci. To hannun amintacce ba ta biyan abin da aka amince wa mutum akai sai ya yi sakaci ko ya yi ganganci. Sakaci da ganganci su suke sa a tilasta shi ya biya wannan dukiya. To kaga Musulunci ya maye gurbin ta'amuli da ruwa da maye gurbinsa da mudaraba. Mudaraba ita ce kai tsaye wanda za a iya karɓar riba, karɓa asara. Amma shi mai ruwa yana inuwa, ya lafta maka kuɗi yana inuwa, kai asara taka ce, kai riba tasa ce. In sun ƙare naka ne ya ƙare, in an yi asara naka ne ya asara, in ba a samu ba kai ne baka samu ba. Shi yana nan yana lissafa maka samu, da mintuna yake lissafa maka samu, da awanni da kwanaki da watanni. Saboda haka dukiyarsa ta kwana ɗaya to ta ƙaru, ta kwana biyu ta ƙaru, ta yi wata a hannunka ta ƙaru. Ko da baka juya komai ba, shi yana lissafa lokaci ne, lokaci yake juya. Shine riban nasi'a din. Nasi'a yana nufin jinkiri, ta'khir. Jinkirin nan da ya dan baka shine yake talafta maka dukiya. To wannan shine nau'i na farko. Akwai ribar nasi'a, ribal fadli. Ribal fadli shi ta kuma a cikin kasuwanci ne take shiga, ita kuma ba a cikin bashi take shiga ba. Misali, an kawo dabino, wannan dabino ne, wannan dabino ne, amma wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne. Kai kana son ka ci wannan, ɗanɗanansa yafi, ni kuma ina son in ci na hannunka, ɗanɗanansa yafi. Sai ka auno kwano ɗaya, ni ma na auno kwano ɗaya, sai muka zo muka yi musanye, ka bani kwano ɗaya na wancan kalar, na baka kwano ɗaya na wannan kalar. To tunda dai dabinai ne dukkaninsu, to ba zai yi a canjin su ta wannan fuska ba, sai an yi yadan biyadin, an yi mislan bi mislin, sai an samu sharaɗi biyu. In ba aka bari ba ta shiga. In ko ba haka ba, sai dai ka siyan min da kuɗi, ka siyi nawa da kuɗi. Nawa ake sai da wannan? 1,200. Sai baka 1,200 in karɓa. Kai kuma nawa ake sai da naka? 1,000. Sai ka ban 1,000 ka karɓa. Kaga an musanya, maimakon dabino da dabino an mai da shi kuɗi da dabino, kuɗi da dabino. Shikenan an kauce ma wancan, sai a yadan biyadin. So da haka sharaɗin wannan shine a yi yadan biyadin, shine ƙa'ida ta farko. Mislan bi mislin, kwatance da kwatance, hannu da hannu.
Idan kuma ya zama wato jinsin ya saba, dabino ne da kuma wato wanda yake ba dabino ba, kamar da hatsi za a musanya, to kaga nan jinsi ya saba. Idza ikhtalafa al-ajnasu fabi'u haythu shi'tum idza kana yadan biyadin. To shi kuma wannan din tunda jinsi ya saba, to shikenan sai ka bani naka in baka nawa, amma hannu da hannu. Hannu da hannu. Me ma'anar hannu da hannu? Ka miƙo nawa, miƙa maka naka, kowa ya tafi da nasa gida. Amma ka karɓi nawa kace naka sai gobe, to ba a yadda ba. Kama a canji ne, daga ciki akwai canjin kuɗi da ake yi. Canjin kuɗi za ka ga kuɗin kala biyu ne. Akwai kuɗin ƙasa da ƙasa wanda ya bambanta, akwai kuma kuɗin cikin ƙasa. Kamar yanzu a Najeriya muna da 'yar 1000, muna da 'yar 500, muna da 'yar 200, muna da 'yar 100, muna da 'yar 50, muna da 'yar 20, muna da 'yar 10, muna da 'yar 5. Don kana son kai canjin 'yar 1000, sai ka zo ka miƙa mutum cewa ba ni canji, sai baka 'yar 500 guda nawa? Guda biyu. Ko ya baka 'yar 200 guda nawa? Guda biyar. Ko ya baka 'yar 100 guda nawa? Guda 10. Ko ya baka 'yar 50 guda nawa? Guda 20. Haka haka dai. To sai ya ce maka to ba ni 1000n, kai kuma ka zo ka karɓa an jima. To ba a yadda ba. Ba a yadda ba. Sai dai ya baka nan take, ya karɓa nan take, tunda kuɗin ƙasa ɗaya ne. Ba za kuma a ce to ai ni zance za ni, shi kuma zance da sabon kuɗi ya fi burge wacce za ka je wajen zance gurinta. Don haka in kana son ka canji 100,000 na sabon kuɗi, sai ka ba da 105,000. Mun san ana yi ko da sallah, wanda yake son sabon kuɗi wajen yin sadaki da kuma wajen kyauta na aure da kuma zuwa zance, ka falle su ɗin nan ka fito da su baka karya ba, ya fi burgewa. Don wata da ka bata tsofaffin kuɗi 20,000, ƙara ka bata sabo 10,000. Ta ji tana haka haka ɗin nan da su suna fal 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 fal. To in sallah ta zo, masu son su je zance ko masu son su yi kyautar sallah, sai su je su dinga musanyan sabon kuɗi da tsoho, amma ana ƙara 10,000 ko 5. Wannan ruwa ne, ku daina, kuɗin ruwa ne. Komai tsohon kuɗi, tun da dai suna nan a darajar su. Najeriya bata ce a dokar bankin Najeriya cewa an kuɗi ya tsufa darajarsa ta ragu ba. Da sabo da tsoho a Najeriyanci duk kuɗinsu ɗaya. Ko an yi doka a Najeriya cewa idan kuɗi suka zama sun tsufa, to sun koma, in 1,000 ce ta koma 900? Kaga ba wannan doka. To tunda ba doka, da tsohon kuɗi da sabo in za a yi canji duk ɗaya ne. Mutum zai taimaka maka ya mutunta ka, tunda ya san aure za ka yi ko sallah za ka yi ko sadaki za ka bayar ko kaza ko kyauta za ka ma iyayenka ko wanda za ka bayar. Mafi yawa a kyauta aka fi amfani da sabon kuɗi, abinda za ka burge ko ka ƙayatar ko ka yi wa mutum abinda zai ji daɗi a ransa cewa sababbi ya bani fir. To saboda haka in ka je canji sai a ce ka ƙara, to wannan ƙarin kuɗin ruwa ne. Amma idan kuɗin dala ne da naira, kaga sun saba. Dala ta Amurka ce, naira ta Najeriya ce, riyal na Saudiya ne, dirham na Dubai ne, ko euro na ina ne, fan na Ingila, euro na ƙasashen Turai. To waɗannan sun sassaɓa, yan na China ko, to waɗannan duk sun sassaɓa. To in za ka zo canji, ka zo da dala da naira, za aka ce maka nawa ce dala, aka gaya maka 1,000 da kaza, shikenan. To shi kuma a nan za a iya yiwa ɗaya ya fi ɗaya yawa, tunda ai ciniki za a yi. To amma sharaɗi shine sai an yi hannu da hannu, kamar yadda dai muke gani a Saudiya wajen sarraf. In ka je sarraf, dama akwai 'yan ƙofa, shi yana cikin gilas, kai kana waje. Sai ka lissafa ka miƙa masa ta ɗan ƙofar nan, shi ba ya lissafa ya miƙo maka, ba wani wanda zai ce sai an jima. Abin da ya sa kaga ana cutar 'yan canjin mu, sai a zo a ce akwai dala mai arha, bai faga dalar ba, amma akwai dala mai arha, za a siya maka da ita akan kaza. Sai mutum ya je kawo miliyan 100 ya ba mutum, bai ga ko kwabo ba. A ce ma akwai dala mai arha. Ai kamata ya zo da ita, ya zo da ita, ka auna ta da ma'aunin da ake gane dala mai kyau da yar jabu, ka tabbatar mai kyau ce, ka ce to nawa za ka siyar? Ga dala ka, ga naira ka, naira tana nan side din, dala tana nan side din. A lissafa wannan, a lissafa wannan, ka miƙa, ya miƙa. In haka ake, ba wanda za a cuta a canji. Amma mutum ya zo ya ce yana da dala, baka ganta ba, ɓoyayyar dala ce ko satacciyar dala ce ko kaza ɗin dala ce. Saboda haka wajen canjin sai a ce sai an tattaro kuɗin za a je a kawo dalar, ko kuma sai an ba da dala daga baya a je a kawo kuɗin, a kawo naira, ko a ba da naira daga baya. Kalman daga bayan nan, idan 'yan canji ba su daina wannan ba, to suna cikin saɓan Allah. Dole sai dai a zo da dala, a zo da naira. Ba ruwanmu naira tafi dala yawa, dala tafi naira yawa, wannan ba ruwanmu da wannan. Amma dole sai an yi hannu da hannu, tunda jinsi ya saba. Yanzu an cire doka ɗaya, an cire ta mislan bi mislin, amma yadan biyadin. Yan canji yadan biyadin, ku kula da wannan. In ba kwa yadan biyadin, To kuna cin kuɗin ruwa. Duk azabar da Allah ya tanada wa masu kuɗin ruwa, kuma kuna ciki 'yan canji. Sai kun yi yadan biyadin. Ta wani ya ce, to a yanzu banki da banki ake, sai mu ce shi ma banki akwai yadan biyadin na irin banki. Idan kana da manaja a bankinka, sai mutum ya ce maka ga dala, ka tabbatar dala ce, za a yi masa transfer. Da ka tura wa mai bankinka abin da kake son ya yi transfer, ko ka sa a check ne, ko ta kura masa abin nan bankin abin nan e-bank ne, ko kaza ne, ai da ya gani ya san naka ne. Wannan transfer da za a yi, an riga an ba da dama a yi transfer, har ma kuma an fara, watakila ma an fara process. To kaga wannan shi ma ai kamar yadan biyadin din ne. Amma shi banki da banki ne. In wannan bankin sun karɓa, manajanka ya gaya maka ya karɓa, sai ka gaya kai kuma manajanka na banki, tura masa, sai sun shiga hannunka. Amma ba za ka ce kai yi masa transfer miliyan 100, a sai ka tura wakilinka, ka karɓa, eh, ka karɓa, eh, yana hannunka yanzu haka. To sai ka buga, kai kuma manaja, yanzu gashi ya zo mana da dalarsa, tura masa shi kuma kuɗi ya shiga banki. Shi ya can yana jin alert, kai kuma nan ka dafe a hannunka. Wannan alert ɗin ai shine kamar yadan ɗin banki ko? Ka tabbata kuɗi ya shiga, ka kira manajan ka, tunda in dai kana harka da kuɗi mai yawa, ai dole bankin da kake zama kana da manaja a gurin wanda kake jin bayani game da shi, dan ka ji a tura maka alert ɗin ƙarya kuma a zama ba kuɗi ne suka shiga ba, tunda ana yin alert inda babu kuɗi, kuma ana tura kuɗi ba alert. Duk waɗannan abubuwan suna caccanza. Da haka sai ka samu wayayyen ɗan banki wanda zaka dinga masa waya, ka kai duba min account ɗina, sun shiga, eh, to shikenan. Saboda haka yanan za mu tsaya wannan bayanin. Shi wannan gurin ba gurin sauri ba ne, ba gurin gudu ba ne, saboda yanzu duniya gaba ɗaya ta raja'a akan maganar kuɗin ruwan nan. Duk da ana ta ƙoƙarin kwatantawa da misaltawa na banki na musulunci, su ba za mu faɗi inda suka yi daidai su ma da irin nasu kurakuran. To Allah ya samu dace. Sanarwa: gobe insha Allah, Allah ya kai mu, insha Allah, Allah ya kai mu gobe, za a gabatar da sallar Juma'a a masallacin dakacin Kagarawal. Ina ne Kagarawal?
Gaba.
Gaba da gari ne. To a can za mu gabatar da sallar Juma'a gobe insha Allah. Karfe nawa? Karfe nawa suke sallah a masallacin? Ɗaya suke tsaye da sallah, so insha Allah suke fara huɗu ba kenan ko sallah huɗu ba ake fara ƙarfe 1. To shikenan, insha Allah za mu je can, a can za a gabatar da sallah gobe na sallar Juma'a. Malam, na ba wa wani aboki na bashin kuɗi, da ya tashi dawo min da kuɗin sai ya ƙara min wani abu a kai. Da na tambaye shi ya haka, sai ya ce min kyauta ce in sha ruwa da shi. To malam, yaya matsayin kuɗin? Wannan shi babu laifi, yana cikin abin da za mu bayani a can gaba. Ka ba mutum bashi ya ji daɗi, ba sharaɗi ka sa masa ba, ba doka ba ce, ba al'ada ba ce, ba haka ake yi ba. Kawai ya ji daɗi, so lokacin da ka bashi kuɗin ya ji daɗin su, ya yi farin ciki da su. Da ya tashi dawo maka da kuɗin, sai ya haɗo maka da kwandon albasa ko kwandon tumatiri. Ga 100,000-ka da naranta, wannan kuma kwandon albasa ne, a shiga da shi ciki a yi wa iyalai kaza. Ya ce, to wannan kwandon albasa, sai ce jin daɗi ne. To wannan babu komai, za mu yi bayanin wannan. Amma kafin ya bada kuɗin sai ya zo da kwandon albasa. Yawwa, yawwa, to wannan aka hana. Amma ranar da zai bada kuɗi, dama ba ce kai ka haɗo min da kwandon albasa ba, ba ce masa kai ka haɗo min da kaza ba, ko kuma ba al'adar garin ce haka ba, ba kuma wato tilasta shi kai ba ko ishara kai masa ba. Shine ake kira ƙaradun ya jirur manfa'a. Ka ba wa mutum bashin da shi ko bashin zai jawo maka wani abu mai amfani gare ka. Amma ka ce zan baka bashin miliyan 5, amma kuma ni zan aure yarka. Ko zan baka bashin miliyan 5, amma in ka tashi sai da gidanka ni zaka siyawa. Kaga ka kulle shi, ka hana shi yancin ya siyawa wanda yake so. In ya samu wanda ya taya fiye da kai fa, ko ya samu wanda yar take so ba kai ba fa? Ko zan baka bashi, amma kuma za ka yi min aiki iri kaza. Wannan aikin da ka sa shi saboda bashin wannan ya ja maka wani amfani, to wannan ba a yi. Amma husnul qada, kyakkyawan biyan bashi, ka zo biyan bashin bai sani ba, bai sa rai ba, bai yi tsammani ba, ba al'ada ba ce, ba doka ba ce, ba sharaɗi ba ne, sai ka ƙara masa wani abu na kyautatawa, wannan malamai sun ce yana da iko ya karɓa, babu matsala. Malam mai tambaya yana cewa matarsa ce ta tashi gidansu bata dawo, yana cewa matarsa ce ta tafi gidansu bata dawo ba. Da ya aika sai ta ce takardanta take jira.
Sai ya aika mata, sai ta ƙi karɓa. Sai ya je, sai ta ce yaushe yake son ta dawo? Sai ce ko yaushe ma. Sai ta biyo shi suka dawo. Ya matsayin shikan da ya yi? Shika kam ya yi. Wato ba ku gane mata ba ne. Ina jin wani ne ya bata wani addu'a ya ce in kika yi ki gwada shi. To wajen gwadan na suke faɗuwa. Wani boka zai ba wa mace sa'a, ko ya bata wani wuridi, ko ya bata wani magani. Sai ta ce to ya zan gane maganin ya ci shi? Sai ce ci kwalarsa. Ki ce in ka ci kaɗan halal ba ni takarda. To in bai baki ba to magani ya ci. Wani ce kuma zagi uwarsa, ki zagi ubansa, ki ce in dai ya ci kaɗan uwarsa ne da ubansa to ya sake ki. To in bai sake ki ba magani ya ci. Ko kuma in ya sa ki aiki ki ƙi, in kika ga bai faɗa ba to magani ya ci. Ko ki tafi gida ki ƙi dawowa, ki ce mi aiko min takarda ta, in ya ce ba zan aiko ba to shikenan mahaɗi yayi kyau. Wannan kaga wannan hanyar gwada maganin mai hatsari ce. Saboda in bai ci ba, wani yana da fushi, shi kuma yana da saurin zuciya. Wata kuma kawai so take, ba ma magani ba ne, ba asiri ba ne, ba so take kawai ta gwada ka ta ga kana santa da gaske. Wai dan hauka wai sai ki gwada kuma so wai da a sake ki. Wani fa yanzu kai sakin nan mutane fa yi sa suke yi ba a ruwan su wallahi. Yadda nauyin nan yawa, abinci ya wahala, abin nan wuta yarwa, da kin ci a sake ki yanzu a shirye ki. Ka gani? To saboda haka kaga yanzu in baka taba sakinta ba yanzu an yi ɗaya. Shi da a zatansa tunda ya miƙa takarda ba ta karɓa ba, yana zaton ba miƙa takardar ba ne saki, karɓarta ne shi a gurinsa. To ba haka ba ne, ka rubuta takarda tare da niyya, kuma ka aika takarda har da ɗan saƙo, kuma an je an miƙa wa wacce take da haƙƙin a sake ta muɗallika ɗin, ga muɗalliƙu, ga muɗallika, ga sigatu ɗalaƙi. Kaga an gama saki, ga wacce za a saka, ga wanda zai sake ta, ga kuma siga har ma da rubutu don ya zama shaida. Ai kaga ta riga ta saku. Yanzu akwai ragowan ɗaya ko biyu, dama wannan ne na ɗaya ko wannan ne na biyu, sai ka dawo da ita. In ko shine na uku, to ta yi wa kanta, ko ta biyo ka mayar da ita. Yawa, ta yi wa kanta. To da haka mata ku daina gwada maza da cewa in sun isa su sake ku. Ku kuma mata ku daina gwada maza, ku daina gwada mata da in kin fita a bakacin aurenki. In kin fita a bakacin aurenki, yanzu kenan zamanta a gidan zaman zaɓinta ne ko? In tunda in ta fita ta saku, kaga ka ba da saki a hannunta kenan. To da wuya ka ce wa mace in kin fita a bakacin aurenki bata fita ba. Da wuya ko mace ta ce in ka cika ɗan halan ne ka sake ni, ya ki sakinta. Ko a fusace ki. In ka ce kakki fita, in kin fita a bakacin aurenki, sai shaidan ya ce ta fita. In ka isa ka sake ni, zai nuna miki ya isa. In kai dan halal ne ka sake ni, zai nuna miki shi dan halal ne. Da haka ku daina gwada mazanku da wannan kalmar, ku kuma ku daina gwada matanku da wannan kalmar. In kin fita ba za a ƙara yin miya da nama ba sai an yi wata guda. To wannan sai ya fi mata ciwo, sai ta ki fita. In mai mugun cin nama ce ba za ta fita ba. Amma ka ce a bakashin aurenta, to auren nata ne? Naka ne, sai ta fita kawai ta ga yadda za a yi. Za ka wani yayi matarsa shi ba shi yana bala'in santa, ita kuma tana fita ba izininsa. Shine ya ce in ta fita a bakacin aurenta kuma sai ta fita. Shine ya bugo min waya, akrama kalla mata ta ce, to kuma ainihin wato sai na ce mata in kin fita a bakacin aurenki, to kuma dama ni ban yi niyya ba, dama ni ba da gaske nake ba, na yi ne dan na tsorata ta ko na firgita ta dan kaza kaza. Na ce ta dai fita. Yace wato eh dai da yake fitar wato ya ta ƙoƙarin sai ya yi min kwane-kwane da zan ce masa ai wannan fitar ba matsala. Na ce ka san saki akwai at-talaqul mu'allaqu ala shart, akwai sakin da ake rataya shi akan sharadi, akwai at-talaqul munajjas, akwai mudaf ila al-mustaqbal. Al-mu'allaq ala shart, ka ce in kaza na yi ko in kaza kika yi ko in wane yayi kaza to kin saku, shine al-mu'allaq ala shart. Ko kuma munajjas, ya sake ta ba wani sharadi, ko kuma mudaf ila al-mustaqbal, in zamani kaza ya zo ko wata kaza ko shekara kaza ko rana kaza in ta zo ga wata kaza na sake ki. To waɗannan duka in mutum zai saki yayi tunani tukunna.
Da haka a kiyaye. Da haka kenan a taƙaice dai shine wannan saki yayi. In ɗaya ne saura biyu, in da biyu ne saura na uku, saura na uku. In kuma na uku ne to ba magana komi. Hatta tankiha zaujan gairahu. Malam, nakan yi azumi a yawancin lokaci na daga Lahadi zuwa Alhamis a jere. Sai wani ya ce min in cire Lahadi a ciki, to malamai ingancin haka? Eh, so yana so ya mai da kai kan sunna ne. Cewa azumin da ake so a yi na sati a dinga yin Litinin da Alhamis. Su ne ake son a yi azumin sun kai aka kai koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya sunnanta azumi ranar Litinin kuma ya faɗi dalili, ya sunnanta azumi ranar Alhamis ya faɗi dalili. Litinin ya ce saboda rana aka haife shi, Alhamis kuma ya ce a rana Allah yake karkaɗe zunuban bayi. Allah ya duba ya ga waɗanda ba sa ga duk waɗanda suke musulmi zai musu gafara, amma banda wanda suke gaba, su kaɗai ake cirewa. Duk Alhamis ana samun wannan bonus ɗin. To dan ka samu wannan kake yi. To kagan ka sa Lahadi a ciki, kai ka zo da wani abu tunda ka mai da shi al'ada duk Lahadi sai ka yi. To kaga baka da wani magabaci a kai, to sai ka gyara, kuma ka rage wa kanka nauyi ma an dan samu hutu. To malam, na yi yanka sai na manta ban yi niyya ba, to yaya matsayin yankan? Ai ba niyya ba ce a wajen yanka, bismillah ake cewa. Kan kai bismillah kawai ake buƙata, ba sai ka yi niyya ba. Niyya sai dai wata niyya ce ta tantance tsakanin abin yankan. Wannan abin yankan ragon suna ne, dan suna za a yanka shi, ko kuma wannan ragon suna, ko kuma wannan ragon na layya ne, ko kuma wannan ragon na hadaya ne, ko kuma wannan ragon na fidiya ne. Wannan kawai niyyar ce za ta tantance abin da za ka yanka. Wannan dole ka yi ta a ranka don a tantance tsakanin ibada, bambancin da ke tsakaninta. Ba kawai haka za ka yanka ba tare da ka ayyana me kake son ka yanka ba, ko kuma me ka yanka saboda shi ba. Amma abin da ake so dai ka ce bismillahi kuma ka yanka mai kyau da wasasshiyar wuka, yadda ka bi ka'idar yanka, duk abin da ake so a yanke shi an yanke shi, ba a yanke abu rabi an bashi ya cika yana shure-shure bai yanku ba. Gudunmawa, wani ya aiko 7,500 ko wasu ne daga wasu bayan Allah, Allah ya biya musu bukatunsu, 7,500 daga wasu bayan Allah. Sai masu neman addu'a, malam a taya mu da addu'a kan rikicin da ke tsakanin iyalanmu, Allah ya daidaita su. To waɗannan rikici da ke tsakanin iyalanku, muna roƙon Allah ta'ala ya daidaita tsakanin wannan rikici ya kawo sauƙi. Malam, bashi ya yi min yawa, a taya ni da addu'a. To a kowace zami ma a kowace za ka yi, wacce za ka yi ka dinga Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ita wannan addu'a abin da yasa nake yawan nanata ta ga masu bashi, saboda na ba mutane da yawa ita sun gwada kuma sun ce min alhamdulillahi, Allah ya amsa wannan addu'a, sun fita daga bashi sun dawo sarai. Wanda suka kira ni akan wannan addu'a ban san adadin su ba, daga ƙasashe, daga garuruwa daban-daban. Wani ya ce yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa wannan sahabi addu'a nan, yadda ka gaya min, ni ma na je na ta yin wuridinta dare da rana, Allah kuma ya amsa, ya bani hanyar da na biya bashi. Yanzu wataƙila ma ni nake bin bashin ba ni ake bi ba. So da haka ka dinga yawan wannan addu'a, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Da kuma wacce ake da daddare ɗin nan, Allahumma antal awwalu laysa qablaka shay, wa antal akhir wa laysa ba'daka shay, wa antal zahir wa laysa fawqaka shay, wa antal batin wa laysa dunaka shay, ikida anni daina wa aghnini min al faqri. Ita ma wannan addu'a ana yin ta a cikin sallar dare, kuma ita ma tana taimakawa in Allah ya karɓa ka samu an biya maka bashi. Kana cewa Allah ka biya min bashi kuma ka wadata ni daga talauci. Bayan kawa Allah take, Allahumma antal awwalu wa laysa qablaka shay, wa antal akhiru wa laysa ba'daka shay, wa antal zahir wa laysa fawqaka shay, wa antal batin wa laysa dunaka shay. Sai ka ce ikida anni daina, ka biya min bashi Allah, wa aghnini min al faqr, da kuma wadata ni in fita daga talauci. Wannan addu'a tana da mahimmanci, a cikin ƙiyamun laila ake sa ta kafin ka fara karatun Fatiha bayan ka yi ta'awizi. Wannan ya ce, malam a taya mu da addu'a, kidnappers sun ɗauke min yarana. To Allah ta'ala, me ya faruwa ne ne? To muna fata Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Wani ma ya turo an masa addu'a kuma Allah ya bayyana DSS sun kamo mutanen, an kuma kuɓutar da yayansa. Kai ma muna roƙon Allah, muna tawassali da sunansa masu girma da sifofinsa maɗaukaka, Allah ta'ala ya kubuto maka da 'ya'yanka. Allah kuma ya shiryi masu yin haka, in ba masu shiriwa ba ne Allah ya ɗau mataki a kansu. Allah ya gama mana da su da mu samu lafiya da zaman lafiya mu da iyalanmu. Allahumma hadina fi man hadaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma atait wa qina sharra anna bi rahmatika sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yuzillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana Wa ta'ala wa sallallahu ala nabiyil karim.